Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani matashi ya kashe kansa ta hanyar rataya a jihar Kano. Ga dukkanin alamu dai wannan matashin ya rataye kanshi ne a sakamakon ƙuncin rayuwa ko soyayya ko kuma taɓin hankali. Allah ne dai masani, amma dai ya bar wasiƙa wacce ke nuni da cewar hukumomin tsaro kada su zargi kowa a wannan lamarin, haka Allah ya so, haka kuma ya ƙaddara masa. Tuni dai mutane suka dinga bayyana ra'ayoyinsu a kai, yayin da a gefe guda kuma wasu suka dinga Allah wadai da wannan ɗanyen hukuncin da ya ɗaukar wa kansa, wanda yin hakan ya saɓa da koyarwar addinin Musulunci. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, mu kuma Ubangiji Allah ya kare mu, ya hane mu kashe kanmu a dukkan halin da muka tsinci kanmu. Ubangiji Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da kalmar shahada, mu cika da la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.